الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بهك والسلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan maraice na Laraba, 3 ga watan Rajab a shekara ta 1444 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 25 ga watan 1 a shekara ta 2023 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Abdurrahman ibn Auf da ke Ƙofar Wambai a birnin Kano, masallacin da muke gudanar da karatun littafin Umdatul Ahkam na sati-sati a kowane mako. To a yau, bisa ga ƙaddarawar Ubangiji, ba karatu za mu yi ba. A madadin karatu za mu sauke wani nauyi daga cikin nauyaye-nauyaye da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ɗora wa wannan al'umma, ijunanta, manyanta da ƙanananta, iyaye da ‘ya'ya, malamai da ɗaliban ilimi, mazanmu da matanmu. Wannan nauyi shine nauyi na nasiha wa juna. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da mu shawarci juna, wanda shawara nau'i ne daga cikin nau'ukan nasiha. Babba yakan shawarci na ƙasa, kamar yadda na ƙasa yakan bawa na sama shawara. Gabaki ɗaya al'amarin musulmi Ubangiji ya tattare shi a cikin shawara, shi yasa har a Ƙur'ani ya yi sura mai suna surar shawara. Allah ya ce: "Wallazina stajabu li rabbihim wa aqamu sala wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun." Bayi na ƙwarai su ne waɗanda suka amsa kiran Ubangijinsu, suke tsayi da sallah, kuma al'amarinsu yake gudana a matsayin shawara a tsakaninsu. In akwai wani mutum da hankalinsa da tunaninsa da hangen nesansa, kai uwa uba da fifikon da yake da shi akan dukkanin halitta baki ɗaya, wanda zai wadatu gaburan shawara, to da manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Domin in tunani ke sa ka wadatu, to annabi ya fi kowa tunani. In hangen nesa ke sa ka wadatu gaburan shawarar 'yan uwanka ko nasiha, to manzan Allah ya sha gaban kowa. Amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce: "Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri." Allah ya ce rahamar Allah ce ta sa ka zama mai taushin hali a gare su. Ma'ana shi shugaba ko da yaushe ya zama mai taushin hali, mai sauƙin kai, mai tausayin na ƙasa. Samun hakan rahama ce daga cikin rahamomin Ubangiji da yake yi ga bayi. Sai Allah ya ce da manzansa: "Walau kunta fazzan ghalizal qalb", da ka kasance mai kaushin hali sannan mai taurin kai, lam faddu min haulika, da duk mutane sun tarwatse sun bakka. A madadin haka, fa'afu anhum, kake yafe musu. Dole ne kullum na ƙasa zai wa na sama laifi, kullum mabiyi zai yi wa shugaba laifi. Wastaghfir lahum, kuma ka roƙa musu gafara Allah, saboda isarka da matsayinka a wajen Allah. In ka sa baki, duk laifin da suka yi wa Allah, in sun tuba, in ka ce Allah yafe musu, zai yafe. Walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfar lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Sai Allah ya ce: "Wa shawirhum fil amri", kuma ka rinka neman shawararsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da kyakkyawan misali ta yadda ya yi shirin yin abubuwa da yawa, sahabbai suka ba shi shawara kuma ya canja ra'ayi.
Musamman cikin abin da ba wahayi aka yi masa ba, ijtihadi ne. Daga ciki akwai abin da ya faru a yaƙin Badar, hadisin Abdullahi dan Abbas. Lokacin da Annabi da sahabbai suka fito daga garin Madina don su tare ayarin 'yan kasuwan Makka, wanda wannan ne ya rikida ya zama yaƙin Badar, ba su fito da niyyar yaƙi ba. To shi yasa manzo Allah yake ganin kamar mutane ba za su miƙa masa wuya ba, ba za su goyi da bayansa ba, musamman mutanen Madina. Yana bako a garin su bai daɗe ba, kuma ba su yi masa alkawarin za su rinka ba shi kariya da tsaro a wajen gari ba. Iya alkawarin da aka yi, in yana cikin Madina ne za su kare shi. To yanzu gashi ana wajen gari. To shi yasa manzo Allah duk motsi a wannan lokacin sai ya ce: "Ashiru alayya ayyuhan nas, ya ku mutane, ku bani shawara, ku bani shawara." An gane ko? Yana daga cikin misalai har ila yau abin da ya faru a Sulhul Hudaybiya, lokacin da manzo Allah ya shirin zai yi abu, sahabbai abin ya yi musu nauyi. Ya shiga inda Nana Ummu Salama take, ya gaya mata: "Na ba wa mutane umarni amma sun ƙi su bi, saboda umarnin yana da nauyi, kuma ina jiye musu tsoron kada Allah ya halakar da su yanzu." Sai Ummu Salama ta ba da shawara, ta ce: "Je kai kaza, je kai kaza, je kai kaza." Manzo Allah ya karɓi shawarar mace, ya yi aiki da ita, kuma al'amari ya gyaru. Allah ya kuɓutar da al'umma daga wannan. To haka nan dai a filin yaƙin Badar ɗin, lokacin da Annabi ya shirya sojoji, ya shirya su ne a wani ɓangare, ya shirya su a ɓangaren da babu ruwa, a nan ya tsayar da sojojinsa, wanda kuma a cikin yaƙi farkon abin da ke zamowa barazana ga rayuwar 'yan adam shine mai rashin ruwa. To wani sahabi ya ce da manzan Allah: "Inda ka tsayar da mu ɗin nan, wahayi ne Allah ya maka koko dabarar yaƙi ce da sanin makamar aiki?" Sai ce: "Ba wahayi ba ne, sanin makamar aiki ce." Sai ce: "To ina baka shawara ka ɗauke sojojinka daga nan ka mai da su can." Kuma sai manzo Allah ya karɓa, kuma sai al'umma ta kuɓuta. Nasiha ɓangare ce daga cikin ɓangarorin shawara, domin irin yadda shawara za a baka, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka ƙi ɗauka, haka ma nasiha take. In an gaya maka, in ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka ƙi ɗauka. To amma dai ka sani, ɗaukar shawarar kuma na daga cikin cikar kamala, na daga cikin abin da ke nuna ƙwarewa da gogewa, kuma na daga cikin abin da yake zamewa al'umma da shi kansa wanda ya ɗauki shawarar alkhairi. Domin duk tunaninka, in kana da ƙwaƙwalwa ta kai 100, to in ka haɗa da ta wani, yanzu an samu 100 da ɗoriya. Shi yasa Bature yake cewa kai biyu ya fi kai ɗaya. Amma kamar yadda muke faɗa muke nanatawa, nasihar shugabanni ana yin ta ne da girmamawa da mutuntawa da taka tsantsan, ba irin yadda 'yan siyasa suke yi ba, da cin mutunci da wulaƙanci da aibatawa. A'a, wannan baya daga cikin koyarwar Musulunci. Sau da dama mukan buga misali kamar yadda Allah ya mana jan hankali: duk yadda ka kai a matsayinka na mai son kai nasiha a yau, imaninka ba zai kai na Annabi Musa ba. Kuma duk wanda za ka yi wa nasiha, duk yadda ya kai da ƙeƙashewar zuciya da taurarewa, shi kuma ba zai kai ya Fir'auna ba. To amma ku kalli yadda Allah ya ce da Annabi Musa da ɗan uwansa Haruna lokacin da zai aike su zuwa ga Fir'auna. Sai ce: "Izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha." Ku tafi zuwa ga Fir'auna, lalle yayi ɗagawa, amma fa ku gaya masa zance mai taushi dan ya tunatu kuma dan a kafa masa hujja. Domin da yawa daga cikin masu nasiha, rashin bin usulubi ke ja a ƙi karɓar nasiha su. Sau da yawa daga cikin waɗanda suka yi nasiha aka ƙi karɓa, hujjar wanda ya ƙi karɓa: "Don me ya ce min kaza?" To ya kamata mu gane, mu wanda za mu yi nasihar muna da ƙa'idoji da dokoki da Allah ya ɗora mu a kai, haka su wanda za mu yi wa nasihar suna da ƙa'idoji da dokoki da ya zama wajibi su tafi a kai. Zai iya yiwa ka girmi mai yi maka nasiha, amma abin da zai gaya maka na gaskiya, ita kuma ta girme ka.
Kuma duk girman ka bai wuce a ce da kai wani ka ji tsoron Allah ba, domin ko mai jin tsoron Allah ne kai, to ana so ka ƙara, mai kyau ya ƙara da wanka. Ubangiji ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama: "Ya ayyuhan nabiyyu taqillah", ya kai wannan annabi, ka ji tsoron Allah. Abin nufi, tsoron Allah nan da kake da shi, to ka ƙara, mai kyau ya ƙara da wanka. Sanin kowa ne halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu, musamman a waɗannan kwanaki na shirin da gwamnatin tarayya ta yi a ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasar Jamhuriyar Najeriya, Alhaji kuma Janar mai girma Muhammadu Buhari mai ritaya, Allah ya ƙara wa shugaban ƙasa lafiya, kuma ta ƙarƙashin ofishin gwamnan bankin Najeriya, menene menene dai, Emefiele. Wannan al'amari ko shakka babu ya tada ƙura ba kaɗan ba, kuma ban yi tsammanin ma a cikin wannan maganar da nake yi har kuna da abin da za ku yi dariya ba. Magana ta gaskiya ba magana ce ta dariya ba, magana ce ta tashin hankali, magana ce ta rayuwa, magana ce ta asara, magana ce ta bala'i, da duk waɗannan abubuwan da na faɗa wasu za su shiga ciki, domin irin haka ya taɓa faruwa an gani. Mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya da dabarar mulki, a baya ya taɓa yin canjin kuɗi, kuma wasu abubuwa da yawa sun faru wanda tarihi ya kasa manta su, kuma ba zai iya manta da su ba, domin sanadiyar wannan canjin kuɗin wasu sun rasa rayuwarsu da gaske, mutuwa, ba wai zancen wani abu ba. Wasu sun shiga jiyar da har yanzu ba su tashi ba. Ɗan abu mai sauƙi shine karaya arziki, domin idan ana maganar rai to ba a maganar kuɗi, idan ana maganar lafiya ba a maganar kuɗi, domin duk waɗannan a gabansu suke. To amma kuma kuɗi suna taimakawa rayuwa ta yi kyau, kuɗi suna inganta lafiya. Shi yasa muka ga dolen dole ne a matsayinmu na wanda ba kowan kowa ba, talakawa daga cikin talakawan Najeriya, ɗaliban ilimi, almajirai, muka ga muna da haƙƙi na mu fito mu isar da saƙo tare da ban haƙuri, tare da lallami, a ƙarshe kuma tare da ba da shawarwari don mu gudu tare mu tsira tare. Irin abin da Bahaushe ke cewa, gyara kayanka baya zama wa sauke mu raba. Fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya mana jan gora cikin abin da za mu isar na bayanai wajen mu faɗi daidai kamar yadda Allah ya sani daidan muka nufa. Kamar yadda Annabi Shu'aibu ya ce da mutanensa: "Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an, in uridu illa al-islaha mastata'at, wa ma tawfiqi illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib." Da haka Allah shaida ne, fatan mu shine mu gudu tare mu tsira tare. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙi cikin al'amuranmu a wannan ƙasa. Shugabanninmu Allah ya ci gaba da musu jan gora. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mu daga dukkanin fitina da mu da su baki ɗaya. Mai jawabi na farko, kamar yadda ake gani a hannuna na dama, shine Dr. Ali Yunus Muhammad, babban limamin masallacin Uthman ibn Affan da ke Ƙofar Gadon Kaya a cikin birnin Kano, wanda malam zai tattauna mana game da ita wannan matsala a yau. Maganar canjin kuɗi, ina aka fito, ina aka dosa. Fatan mu Allah ya masa jangora. Falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda dan uwa ya yi gabatarwa, Akan maudu'i da za a tattauna insha Allah ta'ala a taƙaice, maudu'i na hadisu sa'a, abin da yake faruwa yau a yanzu da muke magana shine al'amari na canjin kuɗi da gwamnatin jamhuriyar Najeriya ta yi shirin aiwatarwa, wanda har an sanya masa lokaci kuma dab yake da cika. Kafin in shiga bayani akan wannan maudu'i, ya kamata a yi shimfiɗa, domin mu masu jawabi, kamar yadda kuka gani, almajirai ne waɗanda muke da amana ta yin wa'azi da karantarwa gwargwadon abin da Allah ya ba mu iko. Muna huɗuba a masallatai gwargwadon abin da Allah ya sanashe mu. Kuma kamar yadda ya faɗa, nauyi na isar da saƙo da nasiha yana kan kowa, wannan shine musulunci. Sannan kuma bayan haka, mu 'yan Najeriya ne, muna da hakki na tofa albarkacin bakinmu kan abin da ya shafi rayuwarmu, mu a matsayinmu na 'yan Najeriya. Kuma a yanayi na demokuraɗiyya, kamar yadda ake cewa, wanda ya ba kowa 'yancin faɗin albarkacin baki muddin bai saba wa doka ba. To tabbas abin da za mu yi jawabi a kai bai saba wa doka ba. A'a, hakkinmu ne na 'yan ƙasa muke so mu isar da shawara ga shugabanninmu, wanda kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, wannan abu ne wanda yake ba abin aibantawa ba. Fatanmu waɗannan kalmomi da za mu faɗa su isa zuwa ga waɗanda muka yi nufi na shugabanni, kuma Allah ya sanya wannan a cikin zukatansu, duba da yanayi da 'yan ƙasa suka samu kai a ciki. Abin da zan fara ambata shine, a musulunci shugabanci nauyi ne kuma mas'uliya ce, responsibility, wadda Allah zai tambayi mutum akai. Hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, duk mun san wannan hadisi. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowane daga cikinku Allah zai tambaye shi abin da i bashi kiwo ko abin da aka bashi kiwo. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: fal amiru alladhi ala nasi ra'in alaihim. Al'amir, shugaba wanda Allah ya ɗora shi shugabanci akan mutane, ra'in, mai kiwo ne, alaihim, a kansu, wa huwa mas'ulun anhum, kuma Allah ta'ala zai tambayi shugabannin waɗanda aka ba su kiwonsu na al'umma. Wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Mas'ulun, Allah zai tambayi shugaba game da maslahar waɗannan al'ummar. Rayuwarsu baki ɗaya tana ƙarƙashin kulawar shugaba, maslaharsu, alherinsu, kwanciyar hankalinsu, ci gabansu. Sannan kuma Allah zai tambaye shi idan suka fada cikin wani kunci ko hali na damuwa, alhali yana da damar ya tsamo su daga wannan hali kuma bai yi hakan ba, Allah zai tambaye shi. Hadisin Abi Umamata, Allah ya kara yadda a gare shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi da Imamu Ahmad da Tabarani suka rawaito. Imam Al-Albani, Allah ya masa rahma, a silsila ya ce hadisi ne sahihun li ghairihi, hadisi ya inganta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ma min rajulin yali amra asharatin fama fawq. Babu wani mutum da Allah zai danka masa amanar mutum 10, fama fawqa dhalik, ko fiye da 10, illa atallaha yawmal qiyamati maghlulan yaduhu ila unuqi. A ranar alkiyama sai ya zo gaban Allah ko an taho da shi cikin kukumi, hannayensa suna wuyansa. Yaduhu maghlulan yaduhu ila unuqi, hannayensa suna wuyansa. Ma'ana ba zai samu fita daga wannan kangi ba sai an tabbatar babu wani daga cikin mabiyansa. Yanzu mutum 10 aka ambata a cikin wannan hadisi, sai an tabbatar kowane ɗaya bayi da ta cewa na ƙorafi akan wannan shugaba kafin ya samu warwara da yanci daga wannan. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce: fakkahu birru, Abin da zai warware masa wannan kangi da kukumi shine ayyukan alkhairi da yayi wajen kyautata wa mabiya waɗanda Allah ta'ala ya danka mashi amanarsu. Au bakahu ismuhu, ko kuma laifinsa na rashin kulawa da maslahar waɗannan bayan Allah, au bakahu, zai halakar da shi. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma ba mu sura na shugabanci. Shugabanci, sallallahu alaihi wasallam, shugabanci abu ne wanda yake babba, abu ne wanda yake yana da girma, abu ne wanda yake yana da matsayi. Sai ma'aikin Allah ya ce awwaluha malama, farkon sha'ani na shugabanci zargi ne, wa awsatuha nadama, tsakiya kuma nadama ne, wa akhiruha khizyun yawmal qiyama, kuma ƙarshen al'amarin shugabanci khizyun, ƙasƙanci ne a gobe kiyama, sai kadai wanda ya riƙe shugabanci da abin da Allah ya ce yayi yayi, to shi zai tsira. Wannan yake nuna mana shugabanci nauyi ne, kuma nauyin hidima ga al'umma, domin shi shugaba kamar hadimi ne na al'umma ne. Mafsada ne, amma sun yi ta'arudi, sun ci karo da juna. Sai ce ru'iya a'zamuha dararan, sai a duba wanne yafi nauyin barna, birtikabi akhafihima, sai a yi na ƙasa a kawar da na sama ɗin, tunda dubiyun a lokaci guda ba za su gushe ba, to sai a duba wanne yafi wanne tsanani, sai a gusar da wanda yafi tsanani, a haƙura da wannan, tunda a lokaci guda duba za a iya tafiyar da su ba. Wannan ƙa'ida ce. Bisa wannan ƙa'ida ne za mu kalli wannan ƙa'ida da hukumar Najeriya ta kawo na canja tsarin kuɗi na Najeriya, kuma aka yi bayanin dalilin da ya sa CBN ta kawo wannan tsari na canja kuɗi, kamar yadda ya zo a jaridar Vanguard ta 14 ga watan 11 shekara ta 2022. Vanguard jarida ce mashuriya a Najeriya, ta kawo dalilai, ta ce "Reasons CBN redesign for abin nan naira notes", dalilin da ya sa babban bankin Najeriya ya sake tsari na wasu jinsi huɗu na kuɗin Najeriya. Cikin abin da aka kawo dalilai shine na farko, suka ce the naira note was redesigned to address the issue of individuals who have made currency fraud their main source of income. Hukumar babban banki ta sake tsarin kuɗi ne domin akwai mutanen da suka maida fraud shine hanyar wato magudi ko hanyar barna, shine hanyar samun kuɗinsu. People who have hidden money they have stolen, waɗanda suka saci kuɗi suka ɓoye tsabar kuɗi. Shi yasa aka ce to bari a yi wannan, domin sun saci kuɗi ba bisa ka'ida ba, sun ɓoye, to bari a canja. Kaga ya zama kenan an yi defeating ɗin wannan makasudin su, kuɗin ya zama bayi da amfani. Na biyu suka ce the currency change also aims to deal a fatal blow to the growing kidnapping and ransom industry. Suka ce a ƙasar nan yanzu an maida satar mutane da neman fansa abin da yake wani kamar kamfani da ake samun kuɗi. To wannan zai yi babban bugu ga wannan, saboda me? Duk wanda suka ɗebi wancan kuɗi suka ɓoye ko suka kama mutane aka ba su kuɗi, sun je sun ajiye, kaga ba za su iya kaiwa banki ba. To a ƙarshe ya zama me? Ya lalace. Na uku, the change in the notes is also said to aid in lowering the rate of inflation. Suka ce canjin kuɗi zai rage hauhawar farashi, saboda idan babu kuɗi da yawa da yake yawo a cikin mutane kuma kana son ciniki, dole za ka rage farashi don ka samu ciniki. Na huɗu na ƙarshe suka ce the change in the naira notes is also intended to control the amount of money in circulation. Kuɗi da yawa yana yawo a cikin mutane, a rage yawan kuɗin da yake circulating a cikin mutane. Yin hakan zai sa a canja kuɗi, zai sa a rage yawan kuɗaɗen da ke kai kawo a cikin mutane. To abin da aka ambata ɗin nan gaskiya ne wanda CBN ta ambata, sai dai mu auna mu gani da abin da zai biyo baya. Menene zai biyo baya? Shine cewa kuɗin da yake circulating a tsakanin mutane a Najeriya, kamar yadda jaridar Daily Trust ta 24 ga watan Januwari, Talata jiya kenan, Jaridar Daily Trust ta kawo labari, ta yi masa take "Old Naira Notes: Nigerians Fear Massive Losses as Deadline Draws Near." Suka ce tsohon kuɗi da canjinsa, 'yan Najeriya suna cikin fargaba saboda za su samu massive losses, wato asara babba, saboda deadline ya zo kuma ga yanayin da ake ciki. A cikin wannan jawabi da jaridar ta kawo, ta ambaci wasu jihohi kamar Kano, Jigawa, Lagos, Anambra da Yobe. Ta ce residents and traders across Kano, Jigawa, Lagos, Anambra and Yobe states have continued to lament the impact of the inavailability of new naira notes, as well as the challenges they are facing in getting their own naira notes into the banking system. Wa'annan jihohi manya suka ambata cewa 'yan kasuwa suna cikin fargaba, suna lamenting, suna kokawa saboda tasirin impact na unavailability, ƙarancin samuwar sabon kuɗi, of the new naira notes, da kuma ƙalubalen kaiwa a canjo a bankuna. A cikin jerin labaran suka ce many of the business owners said they have not even sighted the new naira notes since its release. Da yawa daga cikin mutane 'yan kasuwa ba su taba maganin shi tsaba kuɗin ba sai a hoto tun da aka saki kuɗin. Ba wannan ne abin nan ba, sai ce with a reliable source informing Daily Trust, akwai kafa mai amintacciya, majiya amintacciya da ta ba wa Daily Trust labari that only about 200 billion naira of the new naira notes were produced. Kadai biliyan 200, biliyan 200 ne aka iya producing, aka samar, to cater for a system, domin su amfanar da tsarin da yake with about 3.1 trillion in circulation. Kuɗin da yake kai kawo yanzu, tsaba kuɗi a cikin mutane, in ji Daily Trust ta jiya, shine tiriliyan 1.3.1. Tsaba kuɗi da ke kai kawo tiriliyan 3.1, amma suka ce abin da aka samar biliyan 200. In an ce maka tiriliyan shine biliyan sau nawa? To sau 3.1. Amma abin da aka iya samarwa, wannan Daily Trust ya tabbata ta jiya, ga duk wanda zai duba ko yanzu a intanet za ka iya samu. Thereby making the new notes inaccessible to residents. Shi ke nuna samun adadin wannan kuɗin yana da wahala. A cikin jerin wannan labari na jiya na Daily Trust, ta ce a cikin bayan na yi tsallake, ta ce only four out of the 17 local governments have banks in Yobe by Governor Buni. Governor Buni mai abin nan labari, mai ba da jawabi a madadinsa, ya ba da labari cewa kadai local government huɗu ne out of 17 a Yobe, a cikin 17, suke da bankunan da za su iya canja kuɗi. 13 kenan suna da ƙalubale. He explained that only four out of the 17 local government areas in the state have banks, making it difficult for people in the remaining 13 local governments to access banking services. Ba za su iya samun buƙata ba. Wannan ana maka bayanin local government kenan, manya-manya, banda ƙauyuka da lunguna. Wannan a Daily Trust ta jiya. To abin da aka ambata dalilan canjin kuɗi gaskiya ne, to amma ma'auna da wannan illar da Daily Trust jiya ta bamu labari, wanne ne zai fi illa? Ko shakka babu, asarar da mutane, mutum ya yi wahala ya samu kuɗinsa na halas, wataƙila shekaru ya yi, musamman talaka, musamman wanda yake karkara, ya yi noma, ya yi yawon kasuwar ƙauye, ya ɗan samu kuɗinsa 150,000, 250,000, 300,000, 500,000, yana jin attajiri ne shi, bai iya kaiwa ya canja wannan kuɗin ba. Ya kake tsammani zai wayi gari? Yana da mata, yana da 'ya'ya. A wannan yanayi da muke rayuwa, mun yadda da abin da aka faɗa waɗancan, amma wanne ya fi adadin mutanen da za su yi asara? Shi ya fi illa ko kuma wancan abin da aka ambata guda huɗu? In mun duba za mu ga asarar da za ta biyo baya ta fi wancan abin guda huɗu illa. A wata ka'ida kuma dai ta fiƙihu a musulunci, malamai suna magana akan hukuncin da shugaba zai ɗauka, ya yanke hukunci akan wani al'amari.
Suka kawo ka'ida, suka ce tasarruful imam ala ra'iyyati manutun bil maslaha. Tasarrufin shugaba, abinda zai yi na doka na hukunci akan mabiyansa, manutun bil maslaha, dole ya zamo an rataya shi da maslahar su mabiya. Ya zo a cikin hadisin Ma'qil dan Yasar, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa zan ba ku labari, inni muhaddithukum hadisan sami'tuhu min rasulillah, zan ba ku labari wanda na ji daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Yace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqul ma min abdin istar'ahu Allahu ra'iyatan, babu wani bawa da Allah zai danka masa amanar jagorancin wasu bayi, falam yahutha bi nasihatin, bai taimake su ya kewaye su da nasiha ba, illa lam yajid ra'ihatal janna, ko ƙanshin aljanna a gobe kiyama ba zai ji ba. Maslaha, in dai bai kewaye su da nasiha, ma'ana duk abin da zai ya taimake su, ya fidda su daga kangi da wahala, ya dora su a tudun tsira, in bai yi ba, to wallahi shi da aljanna ko ƙanshin ta haihata haihata. To idan muka duba, sai mu kuma dawowa mu kalli mu al'ummar Najeriya a yanzu, menene maslahar mu ta wannan canji, duba da wasu ƙalubale da zan ambata. Na farko, an ce mu yi cashless, kamar yadda dan uwa zai bayani, mu riƙa mu'amala da banki. To dan Allah ina tambayar mu 'yan Najeriya, yaya network din mu yake da Allah wajen mu'amala? Duk mun yi ittifaki cewa muna da matsalar network. In zan yi transferring kuɗi, sai na sha wahala, watakila in daɗe ina jira kafin in samu biyan buƙata. Kenan yanzu na je kasuwa, sai in ce in yi transfer, sai in yi tagumi in jira, ta zo bata zo ba, ta zo bata zo ba, kuma na bar duk abin da nake har sai an jira, kuma ya iya kin zuwa. To ya za a yi? Ni kuma na tura, ya zan yi? Watakila wanda ita ho daga wani gari. Kai, a ƙauye da muke mu a nan arewa, kasuwannin ƙauye ba su da adadi. Allah kaɗai ya san adadin su. Wallahi in ba Allah ba wanda ya san adadin kasuwannin da ke ci a kowane sati a ƙauyuka daban-daban, lungu da saƙo na arewacin Najeriya. Ya za a yi ci su ciniki dan Allah? Babu kunci a ciki? Ba maslaha gare mu cikin wannan? Mu duba mu ga ƙarancin bankuna, kamar yadda aka faɗa a Yobe, ba Yobe ce kaɗai ba, gurabe da dama. Shin ba za a samu kunci ba? Mu duba mu ga yawan marasa aikin yi. Yanzu wannan ba zai kawo cikas game da zaman banza ya ba? Abubuwa da yawa da za mu iya ambata, saboda lokaci ba zan tsawaita ba. Sannan kuma wannan canjin kuɗi, wasu daga cikin gwamnatin yanzu da kuma ƙasashen waje, iyayen gijin waɗannan gwamnatoci namu, tunda ai hada ta 2022, lokacin da aka ba da labarin canjin kuɗi, ministan kuɗi ba ta da labari sai da abin da ya fito a kafafen abin nan yaɗa labarai. Vanguard ta ba da labari, ta ce barely 48 hours after the governor of the Central Bank of Nigeria, Godwin Emefiele, announced that the Apex Bank will redesign the country's currency December 15, sai ya ce the federal government Friday disagreed with him. Hukumar Najeriya ba ta yadda da wannan ba. Sai ya ce Minister of Finance, Budget and National Planning, who disowned the policy, minista ta tattalin arziki wacce ta ce ita ba san wannan dokar ka'idar policy din ba, sai abin da ta ce, if implemented, in a yanzu aka yi wannan doka, the redesigning would portend great consequences for the nation and its economy, zai iya haifar da akiba mummuna ga ƙasa da kuma economy nata, ma'ana tattalin arzikinta. Haka ta ce, saboda an kira ta majalisa, kamar yadda jaridar da ta bayar da bayani cewa Zainab, who commented on the policy in response to the question raised by Senator Opeyemi Bamidele during the 23 budget defense. An je ne kare budget na ƙasa, ita ta je karewa a matsayinta na minista. Sai aka kalubalance ta, wani ɗan majalisa Bamidele, akan wannan. Sai take shi yake cewa ko take cewa just 2 days after the announcement of the policy, value of the naira to a US dollar has risen from 740 to 788. An samu hauhawar, ma'ana naira faduwar darajar ta ta faru saboda wannan ambatan abin nan. Su ta inda suka kalli wannan kenan. A cikin jawabin sai ya ce ko ta ce, "I will however appeal to this committee to invite the CBN governor for required explanations."
as regards merits of the planned policy and rightness or otherwise of its implementation now. Ta ce a kirawo shugaban banki yi bayanin amfanin abin da hikimarta a cewa yanzu ake buƙata a yi. Kaga wannan minista ce wanda current na wannan gwamnatin, amma ta ce ita tana so a yi bayanin menene amfanin abin da ce an yi bayani na faɗa, amma dai sun nuna damuwar cewa yana da illa. World Bank sun nuna damuwarsu kamar yadda Vanguard newspaper ta kawo December 20, 2022. Jaridar Vanguard ta kawo labari cewa the World Bank warns CBN on negative impact of naira redesign on economy, poor households. Tasiri akan tattalin arziki da talakawa. Suka ce the World Bank has warned that the time and short transition, kaji ko, time and short transition period to the redesign naira notes will have a negative impact on economic activities and in particular the poorest households. Kaga abu biyu suka ambata na me timing, yanzu a gaban nan akwai matsala yanayin da ake ciki na tattalin arziki. Sannan na biyu, tasirinsa akan me? Akan gidajen talakawa, akan talakawa. Sannan kuma abubuwa da yawa da za mu iya ambata suna nan. Kar mu manta, kowace fa naira ɗaya fa da za a canja, tunda ba mu muke buga kuɗin nan ba, sai an biya ninki ba ninkin na wannan kuɗin. In ka koma jaridar Vanguard ta November 2021, November 4th, November 4 ga watan November, watan 11, shekara 2021, ta ba da labarin buga kuɗi da aka yi a Najeriya. Ta ce CBN, babban bankin Najeriya, spends 58.6 billion, ya kashe kuɗi naira biliyan 58.6. Naira nawa? Biliyan 58.6 to print, don ta buga 2.5 biliyan naira, biliyan 2.5. Amma ka ji abin da aka kashe masa. Kenan wannan yana da implication akan tattalin arziki. Duk kuɗin da za a buga fa, ninkin ba ninkin ɗinsa za a ninninka kafin a buga. Wai menene hikimar wannan policy ɗin? In akwai illolin da aka ambata, amma waɗannan illolin sun fi yawa. To mu abin da muke cewa, ranke daɗe ya gwamnati, ki tausaya mana al'umman nan, musamman mu a arewacin Najeriya mun fi yawan talakawa. Mun duba index lissafin talauci a Najeriya, mun fi yawa a arewa. In aka yi wannan za a cuce mu, za a karya mu. Ƙauyawa, talakawa za su shiga kakanikayi. A birane ma ga halin da muke ciki, duk hankali ya tashi saboda me? Yanayin yadda abin ya zo yana da wahala, kuma za a yi asara ba kaɗan ba. Ran Litinin na je banki, ban iya shiga ba, dole na haƙura. Yau Laraba na je banki, na ce ina son kuɗi, aka ce sai dai a baka tsoho. Na ce ya za a ban tsoho? ATM da aka sanya adadin kuɗin da aka bayar an kwashe saboda bai da yawa. Bankuna sun ce ba su, akwai jaridu zan kawo, sun ce ba su da sabon kuɗi a hannunsu. Saboda haka mun wayi gari yau muna kika kai ba sabon kuɗi da aka ce za a canza kuɗi babu. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a bani ba. Kuma yanzu haka zan zauna ban da ni yanzu misali iri na nawa? Mutumin Najeriya miliyan 200 da ɗoriya ake magana, kuma duk suna mu'amala da kuɗaɗen mafi yawansu. Kenan muna kira ga ranke daɗe, hanyoyi da ake cewa zai yi dan su, wallahi ba zai shafe su ba. Mu talakawa mu zai shafa. Ranke daɗe gwamnati, Allah ya huci zuciyarki, ki ƙara mana lokaci kuma a wadatar da mu da sabon kuɗi domin mu ci gaba da rayuwa. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala ya nusantar da shugabanninmu mafita. Allah ta'ala ya ba mu aminci da kwanciyar hankali. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mala, Allah ya saka da alkhairi. Allah madaukakin sarki ya sa a mizani. Kuma waɗanda aka yi kiran dan su, Allah madaukakin sarki ya sa su ji. Kamar yadda muka faɗa muke nanatawa, Galibin waɗanda aka ce abin nan dan su aka yi, cikin dalilan da malam ya karanto mana wanda jaridu suka farfaɗa, za ka samu su ba su san ma ana yi ba. Idan ka ce don 'yan ta'adda a ƙwace kuɗi daga hannunsu ko kuɗin da suka ƙwata daga hannun mutane su zama asara, to shin 'yan ta'addan za su daina ta'addancin ne? Ai yadda ka canja salo, su ma canjawa za su yi. A satin nan ake bani labari a jihar Zamfara akwai wata ƙaramar hukuma sunanta Ɗan Sadau, na daga cikin ƙananan hukumomin da fitinar 'yan ta'adda ta fi damu a jihar Zamfara. Wallahi sai suka ƙara ƙaimi, suka sake kama mutane, kuma suka kafa sharaɗin sai da sabon kuɗi. Zaka kaga su 'yan ta'addan ba su ma san me ake yi ba. A wasu labaran da muke samu, in ya tabbata, su 'yan ta'addan daman galibin 'yan ta'addan nan, kamar yadda masana suke faɗa, kaso 40 ne a cikin daji, 60 suna cikin gari. Informant ɗinsu sun fi na cikin dajin yawa kuma sun fi illa, kamar yadda dukkanin jami'an tsaro sun san wannan. A ƙauyukanmu inda ake sai da abinci, kasuwannin hatsi, a 'yan kwanakin can da suka wuce an ce hatsi ya ɗauke. A yadda wasu suke hasashe, kuɗaɗen da suke hannun 'yan ta'addan nan ne suka fito suka raba wa wakilansu da dillalansu, suka saye musu abinci. Ai dole kuma sai an dawo an saye abincin. Kaga yanzu mu suka sake bari da mu tafi mu nemo sabon kuɗi kuma mu zo mu sake musu ciniki. To ya kamata gwamnati ta kalli wannan. Lallai matsaloli sun fara faruwa game da wannan. Allah kaɗai ya san adadin tambayoyin da na amsa game da yanzu kasuwanci na riba ya buɗe. Yanzu waɗanda suka samu sabon kuɗin ɗan kaɗan ɗin da aka buga sun shiga ƙauyuka suna siyar da shi da riba. To kaga mu a wajen matsayinmu na musulmi, wannan kasuwancin irinsa haramun ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce riba tana da zunubi kaso 70 da yan kai. Mafi ƙanƙantarsa ta fuskar muni shine mutum ya kwanta da uwarsa. Wanda kuma Allah ya ce duk wanda yake cin riba yaƙi yake da Allah, abin nufi kashinsa ya bushe. In aka bar mu da cinikin riba kaɗai, ya isa ya jefa mu cikin bala'i na karayar arziki, bisa ga alkawarin Allah, yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Yunwa bayan wacce muke ciki za ta ƙaru. A da waɗanda ba su da kuɗi ne suke jin yunwa, yanzu har mai ɗan kuɗin yunwa za ta shige shi, domin kuɗin za su zama mai yayi, ba za a karɓa ba. Rashin tsaro zai ƙaru, domin idan da talauci ne ya sa wasu suke ta'addanci, wasu suna da ɗan dama-dama, to yanzu su ma idan talaucin ya dake su za su shiga. Ina jin duk kun ga hoton wani saurayi ko kilif ɗin wani saurayi da yake rantsuwa yake maimaitawa, ya ce kuɗinsa da wahala ya same su 350,000, su yake juyawa yake samun na abinci. Yanzu yau zuwansa banki na uku kenan ba a canja masa su ba. To wallahi ya rantse da Allah, in dai kuɗin nan lokaci ya cika aka ce sun zama yayi, wallahi daji zai shiga ya ɗau bindiga. Wannan wanda ya faɗa kenan, wallahi wanda ba su faɗa ba sun fi shi yawa, kuma gwamnati ta fi mu sanin wannan. Rashin aikin yi dama ana fama da shi, to kuma yanzu zai ƙaru. Abin da muka faɗa muka sha nanatawa, galibin waɗanda za a yi wa dameji ƙananan 'yan kasuwa ne masu jarin miliyan 10, miliyan 20, in ta kuke miliyan 30, wanda za ka ga yawancin 'yan kasuwa masu miliyan 30 ɗin nan a matsayin jari, za ka samu mutum a ƙarƙashinsa akwai mutum biyar, mutum 10 suna cin abinci a wannan miliyan 30 ɗin. Waɗannan mutane biyar ko 10 da suke ƙarƙashinsa suna da mata, suna da 'ya'ya. To idan ka karya shi, duka ka karya su. Kuma ba yadda za a yi banki mai miliyan 100 ya zo, mai miliyan 30 ya zo su saurare shi, ba zai yiwu ba. Gwargwadon ƙarfin jarinka, gwargwadon yadda za a fi baka kulawa. In mai miliyan 1000 ya je, mai miliyan 500 ma kar ya matsa. Kuma idan masu wadata suka ga abin nan da gaske zai yiwu, to za su rinka saura. Idan kana da miliyan 100, za ka iya ba da miliyan 200 Za ka iya ba da miliyan 20 don a canja maka 80, domin da ka rasa duka gwanda wannan. To a irin wannan lokacin ba za a rinka sauraron masu ƙaramin ƙarfi ba. To da ka kaga rashin aikin yi zai sake hauhawa a cikinmu, kaɗan su cutu. To amma a wannan abin da muke kallo, za mu ga cewa mafi yawan su za su cutu, ba 'yan kaɗan ba. To babban abin da muke jin tsoro, wanda la Allah a irin wannan yanayi, to ƙasa a shirye take da ta kama da wuta. Domin da masu karin magana suna cewa duka yau duka gobe me sa baƙin ba'auzini tawaye. Abubuwan da ake wa talakan Najeriya, wallahi 1 bisa ɗarinsu an yi a wasu ƙasashe sun tashi kaf. To da haka muna roƙon Allah, muna magiya ga shugabanninmu, dan Allah ɗan abin da ya rage mana na zaman lafiya a yi mana tattalinsa. Kar a kai mu lokacin da mutane za su yi tarzoma, hankali ya tashi, fitina ta auku, wanda ku kun fi mu sanin haɗari na abin da yake ƙarƙashin ƙasa na miyagu masu mummunan takidi ga wannan ƙasa, na son su samu dama don su tashe ta daga aiki su tunzura talakawa. Allah Maɗaukakin sarki ya mana magani. Mai magana ta biyu shine Barista Ishaq Adam Ishaq, ɗaya daga cikin limamanmu na wannan gari mai albarka, kuma malami a wannan majalisi wanda yake gudanar da tafsiri na mako-mako. Da haka ba tare da jan lokaci ba zan miƙa masa abin magana ya ɗora daga inda malam ya tsaya, shi ma dai akan wannan topic. Fatan mu Allah ya masa jangora.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ko iya abin da Malam Ali ya faɗa ya ishe mu aƙalla mu samu wani haske akan wannan matsala. Kuma ni abin da zan ƙara akai, zan yi ƙoƙari na kauce wa dukkan abin da Malam Ali ya faɗa. Duk lokacin da aka zo aka ce za a yi redesigning na kuɗi, to kaga abin da ake so shine za a canja fasalinsu, ma'ana daga wani yanayi zuwa wani yanayi. Kuma sau da yawa a ƙasashen duniya an yi wannan, amma da yawa daga cikin manufofin suke sa a yi, wani za ga cewa corruption ne yawa, ake so a hana corruption. Wani lokacin za ga 'yan damfara da yaudara sun yawa, sai a canja fasalin kuɗin ya zanto cewa kuɗin da suke da shi ba zai musu amfani ba. Iya daga ci, kamar yadda Malam Ali ya faɗa, shine a rage yawan circulation na kuɗi a cikin al'umma don kar waɗansu su ringa cutuwa da wannan. Waɗannan suna daga cikin dalilan da sa ake yi, da waɗansu daga cikin dalilan wanda Malam Ali ya faɗa. Asalin abin za ga manufa ce mai kyau take sa a yi shi, amma sau da yawa duk wani abu da ake yin shi da manufa mai kyau kuma akan iya juya shi a yi amfani da shi da manufa mara kyau. Misali, ko doka ce, akan iya yin amfani da doka don abin da yake na daidai, wani lokacin kuma akan yi amfani da doka don a yi abin da ba na daidai ba. Shi sa za ga a cikin school na tort za ka samu cewa, ina jin Marxist suna cewa ita doka kawai a lokuta da dama wani abu ne da na sama suke yi amfani da ita su danne na ƙasa. A daidai wannan ana yin irin waɗannan abubuwan. Sannan ƙasashe da dama sun, idan ana so a yi irin redesigning na kuɗi, to ya kamata a kalli sauran ƙasashe ya suka yi. Misali, Afghanistan sun yi, Turkey sun yi, Zimbabwe a Afirka sun yi, sannan India sun yi, tare da cewa lokacin da India suka bayar wajen wata 6 ne, amma sai da suka samu matsala ta rashin kuɗin da matsala ta karyewar tattalin arziki da kuma matsala ta karyewar kasuwancinsu. Balle mu da aka sa wata 3, tunda namu ina jin daga November ne A daga October, sorry, daga October ne zuwa ƙarshen January. To kaga wannan lokutan da ake sawa iya daga cikin abin da experts suke faɗa na cewa yana jawo dalilan da yasa ake samun matsala ta karyewar kuɗin mutane, ta karyewar kasuwancin su. Mutum kana ganin shi da kuɗi ya dawo babu, kana ganin shi a matsayin ɗan kasuwa kuma ya dawo a matsayin babu. Wani marubuci, wani Antonia Uche, ya yi wani rubutu da yake kiransa Naira Redesign, ya ce "The Law and Global Best Practices", mana sauya fasalin naira. Sai ya ce doka da kuma ƙasashe na duniya da suka yi ta hanyar da ta dace, ma'ana ya zama best, wanda duk waɗannan ƙasashen da na faɗa yana daga ciki. Babban abin da zai baka mamaki shine America. America sun yi canjin kuɗi kuma sun ɗauki waɗansu matakai guda hudu kafin ma. Na farko dai, doka America shine yadda suka yi nasu shine duk kuɗin da ya shiga baya fitowa, kuma ba watanni suka yi ba, shekaru suka yi, shekaru suka yi. Kuɗi yana shiga, ina jin waɗansu suna cewa shekara 10, wasu masu ce 15. Duk kuɗin da ya shiga a wannan tsayi ba zai yawa. Duk wannan kuɗin idan ya shiga to ba zai fito ba, amma kuma za a baka kuɗinka. Sannan kafin su wannan sai da suka yi abubuwa guda hudu. Na farko, sai da suka yi redesigning kuɗin, suka tabbatar sun yi sun gama, suka yi redesigning shi kafin a production. Sannan suka bayar da ka'ida a ƙasa cewa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Na uku, suka yi producing na kuɗin. Na hudu, suka fito da kuɗin. To daga nan ne kuma wancan ka'idar ta fara: duk wanda ya shiga ba zai fito ba, duk wanda ya shiga ba zai fito ba. Dan Allah, idan an yi wannan, waye zai cutu? To kuma idan an yi wannan, menene laifi wanda zai zanto cewa ya jawa ƙasa matsala? Kaga babu. Amma sai zanto cewa American nan constitution din su makwafa 100%. Constitution din America shine constitution din Najeriya a gurinsa ta kwafa. Amma kaga irin wannan abubuwan su ne mu abin da suke faruwa a namu, wanda kuma kaga ba haka ne abin da ya kamata ba. Sannan suna faɗar cewa akwai, suka ce akwai ways of successful currency redesign. Akwai hanyar da za a bi a yi nasara a cikin waɗannan abubuwan. Na farko dai, dole 'yan ƙasa su zama suna cikin tsarin. Na biyu, dole ya zanto cewa ana waye an wayarwa da mutane kai. Na uku, dole ne ya zanto cewa an ba su ilimin da zai zanto cewa sun fahimci ma yadda harkar take. Wannan su ne hanyoyin da za su taimaka. Ta yaya to za a ba su ilimin? Ta yaya za a wayar musu da kai? Aka ce wannan zai faru ne ta hanyar authority da kuma stakeholders. Authority shine gwamnati, stakeholders su ne manyansu. Ya zanto cewa suna wayan musu da kai, suna yi musu kaza, da haka mutane za su fahimci wannan. To amma kaga mu a Najeriya ba wannan aka yi ba. Waɗansu abubuwa kawai aka je aka tsara, ake ganin su ne za a yi. Shi sa hatta shi wannan Antonia Uche da nake magana yake cewa in dai za a yi wannan tsarin na Najeriya, a zo a yi abu kawai a sa lokaci, in an sa lokaci kawai a ce wanda ya yi ya yi, wanda bai ba bai ba. To gaskiya ya ce yana akwai matsaloli da yawa. Matsala ta farko, sai yake cewa a irin wannan tsarin waye zai kula da maslahohin 'yan kasuwa? Kamar yadda malamin ya bayani, waye zai kula da wannan maslahohin 'yan kasuwa? Jarin su karye karye, kasuwancin su karye karye, su zama suna nan tare da arzikinsu da mutuncinsu, darajarsu. Waye zai kare wannan a irin wannan tsarin? Kaga babu. Sannan abu na biyu, ya yi tambayar cewa akwai ƙasashen da suke makwabtan Najeriya ne, wanda suke bakin boda boda suna yin amfani ne da kuɗin Najeriya. To su kuɗin da suka tara, ya za su yi da su? Ya za su yi da su? In suka rasa wannan kuɗin, Najeriya ta ci baya. Wanda kuma wannan ka'ida ce da za su rasa wannan kuɗin da ƙasar su ba su da irin bankunan da za su musu irin wannan ayyukan. Sannan ya ƙara raising wani problem, sai ya ce 'yan kasuwanmu 'yan ƙauye, 'yan kasuwanmu da suke ƙauye, wani bai da account. To kuɗinsa da yake hannunsa, ta yaya, kaddara ma bankin ba layi ba komai, a wani account ɗin zai sa kuɗinsa? Kaga ya kamata a wayan mai da kai ya fahimci mahimmancin buɗe account, sannan ya je ya buɗe account ɗin.
Sannan ya yadda cewa ma ya sa kuɗinsa. Wannan duk sai an mai wannan training ɗin sannan zai yi wannan. Wanda kaga ba wannan. Sannan za a ga 'yan siyasa suna ƙoƙarin su ringa nuna cewa wai da redesigning na kuɗi da kuma cashless wannan policy wai ɗaya ne. To ba ɗaya ba ne. Cashless policy daban, redesigning kuma na naira daban. Idan kuma gwamnati yanzu ta fito ta ce cashless policy take so ta implementing 100%, to a cikin lamarin akwai yaudara, akwai yaudara. Redesigning yana magana akan canja fasali, kamar yadda wannan 1,000 take fara, aka je aka sa mata bula ta zama light blue. To wannan redesign kenan, wannan redesign ne. Ko kuma a'a, da muna da ₦50, naira kaza, naira kaza, iya 1,000, a ƙara 2,000, a ƙara 5,000. Wannan ma yana daga cikin canja fasalin kuɗin tsarinsu. Amma ana magana cashless abin nan policy, suka ce abin da ake nufi da cashless a taƙaice shine a rage yin transaction, mu'amala ta kuɗi gaba da gaba, a rage, ba a daina yi gaba ɗaya ba, ya zanto cewa za a ringa yin ta ne ta mai ta internet. Muna gane ha? Abin da suka faɗa, suka ce it is a combination of e-banking and cash-based system. Ma'ana abu biyu za a haɗa: ga e-banking da za ka ringa yi wani kai da wayarka, kai da email ɗinka, kai da duk abin da za ka yi e-banking. Sannan kuma akwai wanda za ka zo kuma ka ringa a haɗa kuma da ɗan ba da wato mu'amala da kuɗin a fili. Wannan shi ake kira cashless. Kaga ba canja kuɗi ba ne. Shi isa su kansu wanda suka rubutu a cashless sai suka ce yana da advantage, yana kuma da disadvantage. Na daga cikin advantage da suka faɗa, wannan takarda ce da wani Osaze Baru Henry Osaba, PhD ne a department na Accounting and Finance, Faculty of the Social Science, Delta State University, Abraka, da kuma wani Prof Yomere Gabriel O, shi kuma Department of Business Administration, Faculty of the Social Science, Delta State University, shi ma duk daga university da suka wannan article ne in journal. To daga cikin abin da suka faɗa, suka ce shi cashless abin nan policy to yana da matsaloli, matsaloli kala-kala. Na farko, za ka so yin amfani da kuɗin kama ba zai yi ba, saboda kamar yadda Malam Ali ya faɗa, ya ce ƙarfin network ɗinmu bai kai ba. Kana neman ka yi abu da wayarka ba zai yi ba. Kamar yadda Malam Ali ya faɗa, in kai ma transfer yanzu sai ka tsaya ta je ko bata je ba, ka tsaya ta je ko bata je ba. Muna gane? To wannan zai janyo matsaloli. Wannan zai sa mutum ya zama dukiyar da yake da ita ma bai da wani access da ita sosai, domin tana yawo ne a iska. Kuma ka san yaran nan yan yahoo yadda suke. Yanzu da zaka je kai transfer kuɗin ka, kafin ya dara sun sace shi, sun ɗauke shi a iska. To duk zai jawo irin waɗannan matsaloli, zai jawo irin wannan matsalolin. Sannan kuma kamar yadda ka na faɗa yanzu, zai sa kuɗin mutane a danja. Sannan kuma za a samu inadequacy na duk wata mu'amala da za a yi, ba za a samu cikatta ba. Sannan NEPA ma matsala ce. Wani abin za ka yi amfani da shi da NEPA ne za a samu matsala, wai ka ba caji, kwamfuta ka ba caji, kaza ba caji, to ya za ka yi? Sannan abu na ƙarshe shine rashin ilimin abin da mutanen mu suke da shi. Rashin ilimin duk kana buƙatar ka kawar da waɗannan problems ɗin kafin ka ce za ka zo ka yi wannan policy ɗin. Ba mun ce kada a yi wannan policy ba, amma mu kullum abin da muke faɗa, kullum abin da muke faɗa, dan mun kalli wannan matsalolin da yadda ake yin sa a duniya, to ga wasu abubuwa iya da kyau shugabanni su gane Allah ne yake bayar da mulki akan ka'idar kulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Ka ji wani ka'ida na Allah, yake bayar da mulkin ga wanda ya so, sannan shi yake fizge shi ya ƙwace. Ko baka yi niyyar bayarwa ba, in Allah ya ce sai ka rabu da shi, wallahi sai ka rabu da shi. To kaga abu na farko, wannan mulkin kuma su ɗauka cewa amana ce, amana ce. Kuma Allah, hadisin Abu Dharr, wannan amana ce. A ranar alkiyama kuma wato asara ce da taɓewa da nadama.
To kaga bai kamata mutum ya je ya sai wanda ya riki wannan, ya karɓi wannan mulkin da haƙƙinsa kuma ya bayar da haƙƙin da yake a kansa. Yanzu Malam Ali ya ja mana hadisi akan shugaban da baya duba maslahar wato talakawansa ko mabiyansa. Sannan ana son shugaba ya zama mai tausayi, ya zama mai tausayi. A cikin wasiƙar da in ban manta ba Alhassan Basari ya rubuta Umar ibn Abdulaziz, da Umar ibn Abdulaziz ya ce tsara masa yadda zai yi mulkinsa, ya gaya mai cewa ai shi shugaba kamar makiyayi ne, shi yake shagewa, shi ne yake kula da dabbobinsa wajen cinsu, wajen shansu, wajen walwalarsu. Ya siffanta shugaba da cewa uwa ne, ya faɗi responsibility na uwa. Ya siffanta shugaba da uba, ya faɗi responsibility na uba. Ni kuwa na tabbatar shugabannin Najeriya da sun riƙi 'yan Najeriya a matsayin 'ya'ya, su ne uwa ko su ne uba, da sun riƙi 'yan Najeriya a matsayin ababen kiwonsu, da ba za su ringa sa su a cikin bala'i daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan ba. Ba za su yi wannan ba. Kalli fetur fa, dubu ɗari, naira 310 yau haka na sha fetur. Kullum idan na sha tunani na shine to wanda bai da kuɗi ya zai yi? Kullum na sai abinci yan tunanin wannan wanda bai da yadda zai sai abinci ya zai. Kuma abin da zai baka maki, ni kullum abin da nake tuna, duk wanda ya samu mulkin Najeriya nan tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa na gefe-gefe da aka basu, don Allah ka ɗauko hotunan su a 2013 da 2014 ka haɗa shi da hotunan su ne zaga iri ɗaya ne. 'Yan ƙasa sun motse sun rame, ko kuma kun yi bulbul. Kaga wannan akwai matsala a ciki. Sannan ni a gani na wannan gwamnatin, wannan dai gwamnatin, wallahi kamata ya tarama biki, wallahi kamata ya tarama biki. Talakawan nan an ba su account na First Bank, an ba su kuma sun sa kuɗin su. Na ga wani a Facebook yana Allah ya isa, ya ce shi kuɗinsa da ya bayar wallahi Allah ya isa. Kuɗin su ba suka bayar, aka yi takara da kuɗin su. Bayan wannan suka zo suka kwana a akwatu, aka samu mace ta haihu a wajen tabbatar da wannan gwamnati. Mun taɓa magana da wani bawan Allah, ya ce ranar zaɓen nan da ya tsaya, ya ce ya jefa ƙuri'a ta fi 100 shi kaɗai. Haka ya faɗa. Muna gane? Amma a ce waɗannan mutanen ranar kamfen, ranar da aka ce an ci zaɓe, akwai waɗanda ƙarshen rayuwarsu kenan saboda ganganci da abin hawa. To dan Allah talakawa ba su yi wannan gwamnatin da masu gwamnatin nan ba ta goma shi na goma ta arziki. To dan Allah haka ya kamata su yi mutane? Ai hal jaza'ul ihsan illa al ihsan. Ya kamata wannan gwamnatin ta ji tsoron Allah, ta sauƙaƙa wa mutane. Magana ta gaskiya, maganar da ba sa so a faɗa, wallahi sun sa mutane a bala'i, wallahi a musiba suka sa mutane, a musiba suka sa mutane. Kuma bayan wannan karamcin, duk gwamnatocin baya ba ma goyon bayan zanga-zanga, ba ma goyon bayan zanga-zanga kwata-kwata. Amma duk gwamnatin baya naira 30, 40, 20 aka ƙara na fetur, sai an fito an tafi neman yanci. Yanzu naira nawa aka ƙara? Kuma abin da zai baka mamaki, wallahi wannan zanga-zangar har da shugabannin gwamnatin su sa baƙaƙen kaya da su ake yin wannan zanga-zangar. An yi ko ba yi ba? Abin da ya sa nake faɗa wannan notorious fact ne, baya buƙatar ma an kai ka kotu sai kai proving, kowa ya sani kawai. To sannan abu na gaba, dan Allah mu kalli mulkin baya. Yan baya da basu abin da Allah yake so ba, Allah ya karya su. To haka waɗannan ma duk yadda suke ganin suna da power, duk yadda suke ganin suna da kuɗi, duk yadda suke ganin suna da security, duk yadda suke ganin suna da kaza, wallahi Allah yana kallon su. Lokacin da Allah zai ƙwace, ba za su san zai ƙwace ba, sai bayan ya ƙwace su shiga da dama. To kuma matsalar shine ba wai duniya ba, in an je lahira. Wannan hadisin da Malam Ali ya jawo, ya kamata duk wani shugaba in ya je ya kuka. Da ya ƙarshe, Lalle shugabanni ya kamata su sani, wallahi Allah yana madakata. Allah yana madakata, ya san duk abin da kowa ya yi. Gwamnati ba wani abu ne na ka zo ka saci dukiyar al'umma ba. Kai kai kuɗi, matanka su kuɗi, ‘ya'yanka su kuɗi, abokanka su kuɗi, kowa ya kuɗi, ku za ku creating policy, duk wahalar da mutane za su shiga ku ba ruwanku, in dai buƙatar ku ta biya shi kenan. To a sani shine mala'iku suna nan sun rubuta, wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Komai an rubuta. Dan haka ku ji tsoron Allah. Ubangiji inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji na nan a madakata, kowa zai je ta kuma abin da za ka gane, wai lahiran nan da ake gaya ma kana ganin wasa ce. Kawai ka lissafa daga hijirar Annabi sallallahu alaihi zuwa yanzu, an yi shekara 1444. Balle kai da shekarun ka bai wuce 150 ba. Shekara 1400 ta wuce. Shi sa mu ka'idan mu shine wallahi duk abin da ya zo za mu faɗi gaskiya. Ya rage naka in muka faɗi gaskiya, kai kuma ka je kai wani abu. Mun yi taro jiya, a cikin taron sai na faɗi wata magana, na ce in za ku zaɓi shugaba, ku zaɓi mutumin da yake da manyan da suka isa da shi. Wannan bayana daga cikin matsalar mu ba a yanzu. Mun zaɓi shugabannin da ba wanda zai gaya musu ji. Na ce in za ku zaɓi shugaba, ku zaɓi shugaban da yake da wanda za su gaya mai su ji, manya, ta yadda in kun ji zafi ku same su, su kuma su same shi kuma ya gyara. Sai na ga wasu yara suna raddi, ai ba wani manya sai dai manyan Wukari. To dan Allah bari in tambaye shi, na so a ce da a ce mutum a gaba na faɗan ce to ubanka babba ne? In ya ce ubansa babba ne, kaga abin ya zo da son zuciya. Ai kowa nan zai ce mahaifinsa babba ne. To in ɗin nan iyayenmu manya ne masu mutunci, a ce ashe har yanzu akwai mutane masu mutunci masu daraja. In ka ce babu babba a Kano, to ka fara sa mahaifinka a farko, shine mara mutunci, shine mara daraja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Barista, Allah ya saka da alkhairi. Ya ‘yan uwa, babban abin lura cikin waɗannan kalmomi shine jan hankalin gwamnati zuwa ga tabi sahun magabatanta na ƙasashe na gaba, musamman waɗanda aka yadda da cewa sun ci gaba har ake kwaikwayo a wajensu, irin Amerika. Amerika ta yi canjin dala, ta yi redesigning na dala, amma har yanzu tsohuwar dalar ana ci gaba da mu'amala da ita, ba a ce an daina ba. Har yanzu tana nan a matsayin kuɗin Amerika, za a siya da ita, za a siyar da ita. Sai dai duk ranar da ta koma gida ta shiga bankin Amerika, to shine ba ta fitowa. To ina ma a ce mu ma haka aka yi, a bar mu mu ci gaba da siye da siyarwa da kuɗaɗenmu, amma duk wanda ya shiga to kar ya fito. Amma kar a ce kuɗi idan suka kai lokaci kaza sun zama yayi. To gaskiya in aka yi haka, ba a yi koyi da manyan ƙasashen da daga wajensu aka ɗosano hasken demokuraɗiyyar ba ma. Ƙila sai mu ce su la'alla demokuraɗiyyar su dan al'ummarsu suke yi, to amma mu kuma sai zama demokuraɗiyyar mu la'alla kuma ba dan wannan ba ne ba, ko dan mu gallazawa mutanenmu ko makamantan haka. Sannan idan muka lura da kyau, mu ƙaddara ma cewa wata ukun da aka bayar na cewa a je a canja kuɗin, kullum mutanen suna tahowa canjin kuɗin. Dan Allah, tsakaninku da Allah mahukunta, kuna tsammanin Najeriya tana da bankunan da za su iya wadatar da 'yan Najeriya? Babu. Yana da matuƙar wahala mutum ya je buɗe akawun a buɗe masa a rana ɗaya. Ni na san ka buɗe, ana zaman lafiya ma ka buɗe akawun da wuri ka buɗe a sati 2, domin tsaraba da za a rinka taso maka da ita, sai ka kawo kaza, sai ka fito da kaza. Wannan fa idan personal account ne. Amma idan company account ne, to wannan dama in baka wasa ba sai ka gaji kayan da takardun ka gudu, tsaraba tsarabansa. Kuma kar ku manta, ɗakunan ibada kamar masallatai ko coci-coci suna da kuɗaɗe, to su kuma ya za a yi da nasu?
Wanda kuma in an ce yanzu a je a buɗe wannan account ɗin, na tabbatar in za a ƙara wata 3 nan gaba, wallahi account ɗin ba zai buɗe ba. Dole kuɗin sai dai sai a asara su. To sannan yawon da mutanenmu suke yi yanzu na karkara zuwa kai kuɗaɗen a inda ma bankin yake, wanda bankunan ba su ishi ma na mutanen da suke rayuwa a wajen ba. Yanzu idan da za a ce duk wata unguwa ta Kano tana da banki ɗaya, a wata 3 duk mutanen unguwar su je su shigar da kuɗinsu, wallahi ba za su ishe mu ba. Ballantana ko a Kano za ka iya samun local government biyu uku wanda ba su da banki. Wai mu a matsayin ma jihar da ake ganin tafi kowace jiha fice ta fuskar kasuwanci da hada-hadar kuɗi kenan, amma ba a samar mana da banki ba. To ina kuwa ga jihohin da ba su kai ya namu ba. Da haka dai muna kira, muna ƙara jan hankali tare da yin magiya ga shugabanninmu, musamman mai girma shugaban ƙasa, kamar yadda Malam Ishaq ya cike da cewa tuwon girma miyar sanama. Na ga wani kilif na mai girma shugaban ƙasa tare da dukkanin girmamawa, ya ce ya san sauran kwanaki suka rage masa ya ƙara mulki, kuma zai koma, shi yasa yake kewayen gonarsa da shanunsa. Ina ma dai a ce darajarmu da ƙimarmu ta kai ta shanun shugaban ƙasa, mu ma a kewaye mu. A cikin maganganun da Malam Barista Ishaq ya cike da su, maganar zanga-zanga da tarzoma, wanda idan na san da yawa waɗansu ku sun gani, akwai wani yanki, in labarin ya tabbata, na jihar Kebbi da Sokoto, wanda yanzu sun koma mu'amala da wasu kuɗaɗe na wasu ƙasar da ba Najeriya ba. In dai wannan labarin ya tabbata, to kaga wannan alama ce ta lalacewa. A ce ga wani yanki na ƙasa talakawa su ce sun yi bore, sun daina amfani da kuɗin ƙasarsu, sun koma amfani da kuɗin wata ƙasar. Abin da wannan yake nunawa, za su haɓaka tattalin arzikin ɗaya ƙasar, kuma nasu zai lalace. Domin duk ƙasar da ake yawan mu'amala da kuɗinta, to tattalin arzikinta ne yake mai haɓaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaskiya, daman za mu ga irin waɗannan al'amuran a ƙarshen zamani. Za ku ga shugabanni da ba su damu da ku ba, ko kuka damu da su. Ba sa kishin ku, ku kuke kishin su. Ba sa son ku, ku kuke son su. Ba su damu da su yi muku biki ba, ku kuke damuwa da ku yi musu biki. Sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, an muka zo irin wannan lokaci me zami? Sai ce ku ba su haƙƙin su, ku roƙi Allah naku. Abin nufi dai mu ba ma kira da zanga-zanga, zanga-zanga babu ita a tsarin musulunci. Waɗansu suna ɗauka idan ana cewa kar ai zanga-zanga tsoro ne. A'a, ka'idar da Allah ya bamu, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ita mutuwa tsoronta baya hana zuwanta, kamar yadda kuma tara aradu baya sa a mutu da wuri. Khalid ibn al-Walid shaida ne, mutumin da malamai suka ce da ya zo mutuwa tsakanin sara da suka a jikinsa akwai tabo sama da 70. Wasu ma su mubalaga su ce babu tsakanin ƙofar gashi da ƙofar gashi a jikin Khalid wacce babu ciwo a jikinsa. Khalid ya kasance ɗan ina da mutuwa ne, shi tun bai musulunta ba. To haka da ya zo ya musulunta, sai da ta kai Sayyidina Umar yana hana Khalid jagorantar rundunar yaƙi, saboda shi baiwar da Allah ya yi masa, duk inda ake yaƙi to in Khalid ya kai ɗauki sai an yi nasara. To dan kada hakan ya taɓa aƙidar mutane su ɗauka nasarar ta Khalid ce, shi yasa Sayyidina Umar ya daina sa shi kwamandan yaƙi. Ku ga dai hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama da matsayin da Allah ya yi masa a wajensa, amma baiwar da Allah ya ba wa Khalid ta dabarar yaƙi sai da ya yi nasara akan rundunar Annabi a yaƙin mai Uhudu. Sojojinsa su suka zo suka rusa musulmi a yaƙin Uhudu. To amma duk da wannan Khalid yake ba da labari ya ce duk wannan rigimar da na ta shiga so nake in yi shahada, amma Allah bai kaddara min ba. Sai gashi zai mutu a kan gadansa a ɗakinsa, ya tara 'ya'yansa yana kuka ya nemi musu wasiya, kuma a ƙarshe yana cikawa da kalmar ala fala namat a'yunul jubana. Yace ku saurara ku ji, kada Allah ya bar idan rago ya yi bacci. To babu magana tsoro a ciki, amma magana ce ta ka'idar kar ka yadda ka mutu ba a kan tsarin da Allah ya ɗora ka a kai ba. To Allah bai yadda ba da zanga-zanga, manzo Allah bai yadda ba da tarzoma.
Abin da aka ce shugabanni mu ba su haƙƙinsu na umarni, in sun mana wanda bai saba wa Allah ba dole mu bi, na hani in sun yi mana dole mu bi, kuma mu ci gaba da yi musu addu'o'i na alkhairi. Amma tare da haka mu ce Allah ka kwata mana haƙƙinmu, tare da haka Allah sun fi ƙarfinmu, kai kuma sama kake da su, kuma kai baka zalunci, kuma baka yadda ai zalunci ba. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da shugabanninmu. Wanda zai mana ɗauraya ta ƙarshe shine Malam Yahaya Shehu Mai Mota, ɗaya daga cikin manya-manyan limamanmu a wannan gari mai albarka, limamin masallacin Juma'a na Aliyu bin Abi Talib da ke Bawo Road, an gane ko, layout kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa gaman katari, wanda shi zai rufe mana wannan lacca insha Allah, shi zai mana khitamuhu misk. Malam, fa tafaddal mashkuran wa ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu shakka bayanai waɗanda suke muhimmai na waƙi'in abin da yake faruwa a wannan ƙasa tamu a daidai wannan lokaci ya gabata, tun daga kan bayanin da Sheikh Ali Yunus ya yi har izuwa bayanan da ɗan uwa Malam Barista ya yi, wanda na ga hadda muzakkira ya zo ya karanto turance-turancensa kuma ya fassara. To shi yasa ni kuma na taho da littafi. Ai littafi ya girmi muzakkira. Wannan majalisi majalisi ne wanda aka yi karatun Riyadus Salihin, wanda kuma Allah ya sanya wa wannan karatu albarka, duniya ta ji shi. Zan tunatar da ni da ku baki ɗaya da wasu hadisai guda huɗu wanda aka karanta a cikin Riyadus Salihin. Wataƙila wannan zai iya zama nasiha ga waɗanda suke shugabanninmu tare da mu baki ɗaya. Duk da hadisan kai tsaye suna magana ne akan jagorori shugabanni, amma abin da isa na ce nasiha gare mu da su baki ɗaya, domin wani lokacin ko suna so ko ba sa so, ko mu muna so ko ba ma so, sai sun kauce, wasu daga cikinku su ne za su maye gurbinsu. To shi yasa nasiha ce amma ta shafi waɗanda suke kan shugabancin, kuma ta shafi waɗanda ake hasashe ake tunani wataran sitiyarin hannunsu zai zo. Mai girma shugaban ƙasa, Allah ya ƙara masa lafiya ya sauka lafiya. Ina tunatar da kaina da kai hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar, wanda ma'arufi ne a gurinmu gabaki ɗaya kuma sananne ne a gurin ka kai ma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma dukkaninku sai an tsaida ku an tambaye ku wannan abin da aka ba ku kiwo. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fara ambatar shugaba, ya ce: al'imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba mai kiwo ne, kuma sai Allah ya tsaida shi ya tambaye shi abin da ya ba shi kiwo. Don haka mai girma shugaban ƙasa ya sani cewa zai tsaya a gaban Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa tambaya akan jagorancin da yawa mutane miliyan 200 da wani abu na 'yan Najeriya. Fatanmu Allah ya ba shi ikon amsawa. Hadisi na biyu, hadisin da Malam Ali ya kawo, kuma Malam Barista ya ƙara maimaita shi saboda mahimmancinsa. Har Malam Barista yake cewa kamata ya kowane shugaba ya ringa tunatar da kansa wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyya, babu wani bawa wanda Allah Maɗaukakin sarki zai bashi wani shugabanci, ya mutu yawma ya mutu wa huwa gashin li ra'iyati, mutuwa ta zo ta same shi sanda zai mutu yana mai ha'intar waɗanda ya jagoranta ko ya shugabanta, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face sai Allah ya haramta masa shiga aljanna. Wannan hadisi ne na Bukhari da Muslim. Akwai ruwaya ta Imam Muslim da take cewa ma min amirin yali umuran musulmi, babu wani shugaba da za a ba shi shugabanci na al'amarin musulmi, summa la yajhad lahum wa yansahu lahum, ya zamana bai iya bakin ƙoƙarinsa ya yi musu nasiha ba. Wanda shurahul hadis suka ce nasiha shine tausasawa da kyautatawa da kulawa da maslaharsu. Ya zamana bai wannan ba, illa lam yadkhul ma'ahum aljanna, sai ya zamana ba zai shiga aljanna tare da al'ummar musulmi ba. Hadisi na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna sharrar ri'a alhutama, lallai mafi sharrin shugabanni su ne waɗanda suke danne mutanensu, suke jagorantarsu da cutarwa da wahalarwa da tsanantawa, babu tausasawa a jagorancinsu. Sannan sai hadisi na huɗu, shine ya fi tashin hankali, ya fi abin tsoro. Hadisin Muslim, hadisin na Aisha, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wata addu'a, ya ce Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fashakka alaihim fashquq alaihi, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihim. Shi ya Allah, duk wanda aka bashi shugabanci, jagoranci na wani abu a cikin al'ummata, sai ya tsananta musu, Allah shi ma ka tsananta masa. Ya ce duk wanda aka bawa wani shugabanci na wani abu na al'amarin al'ummata ya tausasa musu, ya Allah shi ma ka tausasa masa. Sai ya zama aljaza min jinsil amal kenan. Idan ka tsananta, Allah ya tsananta ma. Idan ka tausasa, Allah Maɗaukakin sarki ya tausasa ma. Wato shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa sataharisuna alal imara, za ku yi ta kwaɗayin mulki, a yi ta rigima, ana yin fasta, ana yin billboard, ana yin talla a rediyo da kafafen sadarwa, ana kashe kuɗi don kawai a mulki. Amma ya ce wannan mulkin sai ya zame muku taɓewa da nadama rana alkiyama, sai wanda ya kiyaye haƙƙin. Mutum 10 ka shugabanta, an ce sai ka zo ɗaure gaban Allah, adalcinka ne zai kwance ka. Ina ga mutum miliyan 200 da wani abu. To waɗannan hadisai da na ɗan jawo mana hankali da su, hadisai ne wanda ya kamata da shugabanninmu da mu da ake shugabanta ya zama na mun sanya idanunmu a kansu. Nuna mahimmancin tausasawa da kuma haɗarin tsanantawa a cikin shugabanci. Bisa bayanan da malamai suka yi na ilimi da kuma bincike na abin da yake faruwa, ni sai na kalli ƙalubalen ga ƙasa ne ga baki ɗaya, amma ƙalubalen ya fi girma a ɓangaren arewacin Najeriya. Domin tuni Kudancin Najeriya suka yi nisa a harka da bankuna. Hasali ma duk wani banki da kake gani, mafi yawa in baka ce 90% na bankunan Najeriya head office ɗinsu yana kudancin Najeriya, domin su suka fara yin banki kafin banki ya zo mana, su suka waye da banki kafin al'umma su waye da banki. Har yanzu idan ka lissafa mutanen da suke arewacin Najeriya, za ka ga cewa waɗanda ba sa hurɗa da banki sun fi yawa ko sun ninka waɗanda suke hurɗa da banki. To kaga kenan ƙalubalen ya fi yawa a ɓangaren mu. Mu duba mu gani cewa misalin da Malam Ali ya bayar, wanda jarida ta kawo, na cewa Yobe ana maganar bankuna nawa? Local government huɗu ne suke da banki cikin local government 17. Yobe a North East tana daga cikin wato garuruwan da suka fi kowa wato noma abinci, kasuwanci na harkar abinci. Waɗannan mutanen galibinsu manoma ne da makiyaya, kuma galibinsu ba sa hurɗa da banki, kuɗaɗensu na hannunsu. Shi ya sa ma bankunan suka yi ƙaranci a gurarensu. Idan ka karya mutanen nan, ba su kaɗai ka karya ba. In suka samu asara, dukkanin al'ummar arewa ne suka samu asara da ƙasa baki ɗaya, saboda abin da suke siyarwa, abin da suka shahara da shi na tattalin arzikinsu yana cikin wato daruriyat, abubuwa ne na darura na tilas sai an amfana da shi, shine abinci. Kaga wannan ba ƙaramin haɗari ne wanda ya kamata gwamnatocinmu ta duba ba. Ko mu nan Kano, wanda ake gani a arewa ga baki ɗaya ita ce cibiyar kasuwanci, ko a ce a Najeriya ma in ban da Legas babu wani jiha wadda ta kai Kano abin da ya shafi kasuwanci. Akwai local government sun da babu banki, akwai su a Kano, suna nan da yawa. To iya Kano kawai ya za ka yi da su? Iya Kano kawai, yawan al'ummar Kano, ya za a iya bankunan da muke da su a Kano su wadatar da mu? To mu ɗauka ma za su iya wadatar da mu ɗin. To amma har zuwa yau ɗin nan ba mu ga wani hujja guda ɗaya da za mu riƙe cewa gwamnatin tarayya da gaske take za ta wadatar da 'yan Najeriya wannan canjin kuɗin, wato sababbin kuɗin ba. Domin a yanzu halin da ake ciki ana maganar 31 ga wata, amma har yanzu bankuna, kana zuwa bankuna suna ma tallan za su baka tsohon kuɗi. Har yanzu akwai ATM ɗin da babu sabon kuɗi, tsohon kuɗi zai baka, saboda rainin hankali irin na ATM ma sai ya baka tsohon dubu-dubu kuma sababbi kar, kamar jiya aka buga su. To ko ni nan a jiya na yi magana da wani ɗan uwa ma'aikacin CBN, na ce to wai ku ne dai tushen maganin, ya ake ciki? Ya ce wallahi babu. Ce a ATM na CBN wallahi ba sabon kuɗi. Ya ce shi gashi ma'aikacin CBN ne, wallahi ba shi da shi. To sai kai tunani daga nan ana maganar sora 'yan kwanaki 31, kwana 5 ake magana, amma inda yake babban bankin Najeriya babu kuɗin. Ya ilahil alamina, ya za a yi da waɗannan abubuwa? Idan mun ce matsaloli ne suka sa, kamar yadda Malam Ali ya karanto mana, matsaloli ne suka sa za a yi wannan canjin, ina aka taɓa warware matsala da matsala?
Za a yi maganin wata matsalar ne kuma a fada wata matsalar da ta fita. Ku duba 1984 da aka yi canjin kuɗin nan, mutane nawa ne suka karye a wancan lokacin? Kun ga gabaki ɗaya mutanen Najeriya ba su fi miliyan 81 ba. Yanzu ana maganan miliyan 210. An ninka ninkin ba ninkin yawa, kuma ga abin da ake fitarwa ya yi ƙaranci. Wato in ka kalli maganar canjin kuɗin nan a hankalce da ilimance, wallahi asara ce. To amma mun yadda, mun gamsu, mun haƙura, mun bi, za mu yi, amma a yi mana tsarin da ba za mu cutu ba mana. Yanzu idan ka ce a je a yi layi bankuna, kowa ya tafi da kuɗinsa ya canja, shin kana da tsaron da za ka ba wa mutane su fito da kuɗi a fili? Idan ka ce a yi layi a je a wannan, shin kana tunanin a wannan layin yadda ɗabi'ar mutanenmu suke ba sai an yi yaƙi ba kuma sai an mutu? Kuma galibin mutanenmu, musamman mu na arewa, kullum suke fita kuta yaumin ne irina, kullum suke fita su lalubo abin da za su ci. Shin layi za su bi na a canja musu kuɗi ko kuma neman abincin za su tafi? Duk sai mun kalli waɗannan abubuwa. Ya kamata shugabanninmu su gane cewa wanda yake cikin filin ƙwallon ƙafa baya gano ci, amma ɗan kallo ya fi gano hanyar da za a ci. Idan har ɗan ƙwallon ƙafa zai saurari shawarar coach da yake waje, to zai cimma nasara. Amma idan zai ruɗu da iyawarsa yana cikin filin dagar, to ba zai gane yadda abin yake ba, zai zo bai nasara ba. Allah ya sani inda muna da wata hanya da za mu faɗa maka asirce ko mu faɗa muku a asirce ko karɓa a gyara mana mu gudu tare mu tsira tare, wallahi za mu ba shi da buƙatar sai mun taron wa'azi, amma iya abin da za mu iya kenan. Wannan shine inda za mu isar da namu saƙon. Wannan tattaunawa da aka yi abubuwa ne ɓangare guda biyu. Aƙalla idan kana cikin matsala, domin kowa a cikinta yake, kowa a cikin damuwarta yake, to aƙalla idan kuka zo kuka tattauna a junanku za ku ɗan sami mai sauƙi-sauƙi. Ɓangare na biyu kuma, mu yi jan hankali aƙalla waɗanda muke tare da su suka yadda cewa su karɓi ilimi daga gurinmu, su san cewa mun damu da matsalar da take tasu. Wannan shine dalilin zamanmu. Don haka abin da zan rufe da shi shine akwai wani abu da yake ɗaukan hankali, duk da 'yan uwa ba su yi magana a kai ba, amma na san idan ni tsokaci a kai watakila Malam Lawan zai rufe a kai. Wannan matsalar da Gudaji yake faɗa ba fa a bar wasa ba ce, ba a bar wasa ba ce. Bayanan da yake fitowa da shi fa wakili ne na al'ummarsa fa a majalisar ƙasa fa, jami'i ne fa na gwamnati wanda gwamnati take biyansa allowances, yake tashi a majalisa ya ba da shawara a karɓa ko a ki karɓa, yake fito da wannan abun. Kuma yana da'awar cewa kwamiti ne a sirri shugaban ƙasa shi ya naɗa shi. To mu Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ƙa'ida, ya kira masu imani Ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Wannan fatabayyanu ɗin shine wajibi ga gwamnatin Najeriya ta yi. Ta kirayi Gudaji, Allah ya ƙara masa lafiya. Ta kirayi gwamnan babban banki, Allah ya shirye shi. Ta ajiye su a gabanta, ya faɗi ƙalubalen da yake da a kai a kan gwamnan babban banki da kuma bankin ƙasa, su kuma ya kare kansa, domin ana maganar badakala ta tiriliyan wajen 80 da wani abu, 89, badakala ta tiriliyan 89. Mu muna nan muna cikin yunwa malam, a ce kuma wasu sun ɓarnatar da wannan, kuma gwamnati ta ja baki ta yi shiru. To kamata ya yi a gayyato su su zo. Idan Gudaji gaskiya ya faɗa, to a fitar da haƙƙin 'yan Najeriya a gurin, ya sunansa ba? To Fele, tun da dai ba rawun hadisi ba ne ko ban ma iya sunansa ba, oho, shi Fele ɗin. To a kirawo shi a fitar da haƙƙi. In kuma sharri ko ƙazafi Gudaji ya masa, gwamnati ta hukunta Gudaji, a kai shi kotu a hukunta shi, don kan wani ya ƙare wani sharri. Wannan adalcin shi muke so a yi. Amma idan gwamnati ba ta yi wannan adalcin ba, to ta zalunci 'yan Najeriya kai tsaye wallahi. Mutumin nan ya fito ya rantse, ya rantse akan wannan abin fa. To kawai ga wannan matsala kuma kawai sai a yi ta damuwa da maganar canjin kuɗi. Ga matsala, ga yiwa an ce canjin kuɗin nan za a yi shi ne don me? Don a daƙile wanda suka yi wa tattalin arzikin ƙasa ɓarna. To ga ɓarnar, ka tsallake ɓarnar ka tafi kuma me za ka toshe to? To don haka wannan shine mu kiranmu na ƙarshe, kuma na san Malam Lawan zai ƙara maimaita wannan kira cewa a fito a yi adalci tsakanin Gudaji da gwamnan babban banki, a fitowa da al'umman Najeriya menene gaskiyar al'amari. Allah ya ba su iko. To fa, to ai duk yana cikin wannan ɗin gabaki ɗaya. Shi ai ya faɗa ko gwamnati su kuma sun ji, su kuma gwamnan babban bankin nan yana nan. Gwamnati ta fito ta bayyana me gaskiya ko don mu samu kwanciya hankali, amma ba cikin halin da muke ciki ba yanzu. Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana, Allah ya ba su ikon jin abin da ake faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Yahaya, Allah ya saka da alkhairi. Ni ba abin da zan ƙara face in ce mu yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato idan ana gaya maka waɗansu abubuwa da suke faruwa na gwamnati, wallahi kanka sai ya kwanci. Allah yana jarraban mu ƙwarai da gaske, muna cikin jarrabawa. Mu yawaita istirja'i, Allah ya kawo mana ɗauki cikin wannan mawuyacin hali da muke ciki. Wato dai abin dai sai dai addu'a. Allah maɗaukakin sarki kai mana magani. Allah, waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar mu, Allah ka fi mu sanin makamarsu, kuma Allah ba su gagare ka ba. Allah ba za mu iya ba, kai ne mai iyawa. Allah mun gajiya mun kasa, shugabanninmu sun gajiya sun kasa, Allah ka kawo mana ɗauki. Allah dukkanin abin da ake cece ku ce a kansa, kai ka fi mu sanin gaskiyar al'amarin. Allah ka bayyana gaskiyar kuma ka ƙarfafi gwiwar waɗanda suke da gaskiyar. Waɗanda suke maƙaryatan, Allah bayinka ne ba su gagare ka ba, in kana da rabon, in suna da rabon shirya, Allah ka shiryar da su.
Idan ba su da rabon shirya, ya Ubangiji Maɗaukakin Sarki, don tsarkin ikonka, don tsarkin zatinka, don isarka, don buwayarka, Allah ka hutar da mu daga sharrinsu. Masu shugabancin wannan ƙasa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yau ina Malam Abba Kyari? Ya tafi, muna fatan Allah ya ji kansa. Amma dai duk abin da ya aikata yanzu yana can yana tarar da abin da ya aikata. To haka nan dukkanin sauran waɗanda suke cikin wannan mulki wanda aka shiga da su. Ina Malam Sama'ila Funtuwa? Ya tafi. Manya ne cikin manya-manyan mukarraban mai girma shugaban ƙasa. Kuma dukkanin waɗanda suke cikin mulkin, har mu da muke maganar, ba wanda yake da garantin zai kai gobe. To mu ji tsoron Allah, mu sani wannan duniya ba komai ba ce. Mu tausaya wa bayin Allah, domin mu ma muna buƙatar tausayi a wajensa. Allah Maɗaukakin Sarki, ka tausaya mana da tausayawarka. Amma lallai Najeriya tana buƙatar addu'o'i na musamman. Abu na ƙarshe da zan rufe mana da shi shine, 'yan uwa masu albarka, wannan lakcar ba tana nufin mu je mu ta tsinewa shugabanninmu ba. Wannan mun yi magana ne dangane da abin da ake ciki a yau. Ba mu yi wannan taron don mu aibata su ba, Allah shaida ne. Kamar yadda mu kanmu in za mu yi bayanin namu laifin, mu ma muna da namu. To ka'ida shine duk lokacin da wani ya yi ba daidai ba, to sai a tsawatar masa ko a yi masa nasiha ko a bashi shawara. Ba kuma ya cewa to ai wane ma, a'a, wannan alama ce ta taɓewa. Mana shaiɗan ya tabbatar maka da cewa kai mai laifi ne, ya tabbatar da ya ruɗe ka, amma kuma ya hana maka damar ka tuba. To wannan shi yafi kuma komai haɗari. Ɗan adam yana iya laifi, kuma ɗan adam ya yi laifi ba abin mamaki ba ne. Amma abin da ya fi laifi laifi shi ne ka gane kana laifi kuma ka ƙi ka tuba. Shi yasa manzo Allah ya ce kullu ibnu adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Duk ɗan adam za su iya kuskure, amma fiyayyun masu kuskure su ne waɗanda za su tuba. Allah subhanahu wata'ala da zai faɗi sifofin mutanen ƙwarai bai ce ba sa laifi ba, sai ce amma suna tuba. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sune wanda in suka aikata alfasha ko suka zalunci kansu, in suka tuno Allah sai su zo su tuba, domin sun san ba mai gafartawa ba mai jin kai sai Allah. Ba sa dogewa akan laifuffuka alhalin suna sani. Shi yasa da Allah zai aibata wa kafirai, bai aibata musu akan laifi ba, sai ya aibata musu akan kin karɓar laifi da kuma tuba. Wa kanu yusirruna alal hinthil azim. Na daga cikin matsalar su, ga matsalar ta bayyana, ga laifin an tabbatar an yi shi, amma kuma ba za a daina ba. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe mu da tuba, da mu da shugabanninmu baki ɗaya. Allah baka zalunci, kuma duk abin da ka jarabci bayi da shi, in mummuna ne, laifukansu suka jawo musu. Allah, mun yadda mu masu laifi ne, Allah ka yafe mana. Shugabanninmu, Allah Maɗaukakin Sarki ka sanya musu ƙaunar mu a zukatansu, ka sanya musu tausayinmu a zukatansu, ka sanya musu kishi da son sauke nauyin da ka ɗora musu, ba don kowa ba sai don tunawa da ranar da za su gamu da kai. Domin fatanmu shine yadda muka rayu da su a duniya, mu je kuma mu ci gaba da rayuwa da su a aljanna. Allah Maɗaukakin Sarki yana da yalwar rahamar da zai gafarta mana, ya gafarta musu. Fatanmu Allah ka gafarta mana baki ɗaya. Shugaban ƙasa, yadda aka zo ƙarshen mulkin nan, to ya kamata a aje tarihi, ya kamata a bar abin da talakawa za su rinka tuna ka da shi, suna maka addu'a ta alkhairi, ba kishiyar haka ba. Kuma har yanzu kana da dama, domin a kwana 30 gwamnati ba wasa ba ce. Gyaran da za ka iya kawowa Ba kaɗan ba ne. Muna fatan Allah ya baka iko. Sau da dama ina gaya mana, biri yana da wata siyasa. Kaga ana kallonsa na biri dabba mahaukaci, amma baya yadda ya samu matsala a ƙarshen al'amarinsa. Shi yasa in ba ku manta ba, a karatu na sha gaya muku, biri in yana cin gyaɗa baya cin ta ƙarshe. Masana kimiyyar dabbobi suka ce saboda wai yana tsoron duk ya ci mai daɗi kada ƙarshe ya ƙare da bori ta ɓata masa baki. To muna fatan wannan mulki kada Allah ya sa a ƙare da bori, a ƙare da zuma, a ƙare da daɗi, a ƙare da fata nagari. Talakawa su raka ka har gida, har gonarka, haka tadda shanunka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.